ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, yan uwa masoya Annabi da muka tattaru a wannan jami'i mai albarka na Maulan Shehu Malam Ƙarami domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma mai tsarki a wannan wata mai albarka, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna roƙon Allah ya datar da mu da ikhlasi, kuma ya ƙara datar da mu da kuma dacewa da sunnoni na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin ibadu. Sannan abin da za mu karanta, kamar yadda aka sani, kullum muka yi alfahari da jin daɗi da faɗi mun riƙo da abin da muka riƙo ne daga manyanmu, malamanmu, malamansu, malaman malamansu, kabiran an kabirin har izuwa kanmu. Muna yin koyi da su, ba za mu iya ina su ba, sai dai a albarkacinsu muke ci gaba da ƙoƙarin mu ma nosar da waɗanda suke tare da mu na daga abokai da kuma yara. Domin shi harka ta Alƙur'ani a bisa tafsiri da wannan zawiya da muke kamar cikakken makaranta ce ta koyo da koyarwa. Kowa abin da ya je riƙe, shi ma in ya tashi ya je ya koyar da izini cikakke, kamar yadda kowane shekara haka muna ba da izinai daga waɗanda suka samu fahimta Alƙur'ani da tafsirinsa. Sukan je kowa zawiyoyi, garuruwa da mazaunansu su ci gaba da koyar da Alƙur'ani da fassara shi domin hidima ga wannan addini namu da kuma hidima ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. To abubuwan da za mu ci gaba da fassarawa, abin da aka ji ya yi daidai, wannan daga Allah ne cikin albarkacin Manzon Allah da kuma albarkacin magabata da suka koya mana. Abin kuma da za a ji an yi kwakyariya ba a yi daidai ba, wannan daga shaiɗan ne, daga gare mu kuma na tasahulinmu, muna masu neman Allah ya mana afuwa. A ƙa'ida ta Allah ba mai daidai sai Allah, sai kuma Manzon Allah sallallahu alaihi. Amma in ba Allah ba, ba Annabi Muhammadu ba, to kowa zai iya yin daidai kuma kowa zai iya yin ba daidai ba, a karatu ne ko a aiki ne ko a magana ne ko ma a menene. Maulana Shehu Ibrahim yana yabon Annabi, a cikin yabon da yake masa yake cewa ga Manzon Allah akwai tsaruwa daga barin kuskure, amma waninsa kowane ne yana iya yin daidai, yana iya kuskure, amma bai da tabbas. Ya ce lahu ismatun wal gairu ya haɗa taratan wa ɗauran yusibu ma ladaihi yaqinu. Tsari ya tabbata daga barin tarko aula ga Manzon Allah. Waninsa kuma yana yin kuskure wani lokacin, wani lokacin kuma ya yi daidai, amma babu mai tabbas ɗin daidai ko tabbas ɗin kuskure. Saboda haka 'yan uwa, kuma karatu shi kuma ballantana a ɓangaren abin da ya shafi karatu, wanda babu wani wanda zai ce ni na iya, na game, na haɗe komai. Shi sa ake so ba karatun ba, ladabin. Idan mun tsaya muna yin karatu ko mun yi karatu, to mu dinga haɗawa da ladabi. Shi ko mai ladabi baya jin na iya, baya jin ina da karatu ko ni na gane ko mm. Wa ma utitum min ilmi ne illa qalila. Arabta shay'an ne wa fatatka ashiya'u. Ka san wani abu ne, wasu abubuwa sun tsere maka da yawa. Ko aya ce in ka fassara iya fahimtar ka ce nan, ko abin da malamin ka ya fahimta, ko abin da mai fassara ya fahimta. Ta iya yiwuwa wani kuma fassarar da ya yi, abin da ya fahimta ba wanda ka fahimta ba, kuma duk aya ce ta Allah ko hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da malaminka ya fahimta ka samu ka riƙa a haka, to idan malamin wani ba haka ya fahimta ba ya ɗora masa akan wani duk.
Kowa ijtihadi ake yi akan ƙoƙarin a samu muwafaƙa ta daidai. Don haka ba a cewa wane bai iya ba, wane ya iya. Iyayenmu da malamanmu da suka koya mana, Allah ya yarda da su, ya ba su sadaka jariya. Inda cikin hadisi manzo Allah ya ce idan ɗan adam ya mutu aikinsa ya ƙare, komai ɗinsa ya yanke, babu wani abin da za a ce kuma gashi zai samu, sai dai abu uku, ɗayan uku. Ya samu sadakatun jariya, au ilmun yuntafa'u bihi, au waladun salihun yad'u lahu. Sadaka mai gudana, masallaci ne, rijiya ce, makaranta ne aka gina, a'a wata hanya ka je ka gyara. Wannan mutum ko ya mutu wannan abun ana amfani da shi. Wani gidan baƙi ne, ɗakuna ne ka tanada bayan Allah ke sauka. Na biyu kuma mutum ya samu ilimi mai amfani da ya koya ya koyar. Idan mutum ya samu ilimi ya yi amfani da shi, ya amfanar, ya koyar, to in dai ilimin nan ana amfani da shi, ana karantawa, ana karantarwa, ana aiki da ilimin, to shi ma ya samu sadaka mai miƙewa, don za a yi ta rubuta masa lada, yana nan bai mutu ba kenan. Shine a nan ne za ka gane maganar masu magana ta cewa malamai shahidai ne, ko sun mutu ba su mutu ba, domin diwaninsu a buɗe yake, ana ta zuba musu lada. To mun karanta, an karanto, an karanta, har aka karanto aka zo kanmu, mun karanta, muna ta karantar da abin da muka karɓa daga gare su. Allah yana ta zuba musu alkhairu. Muna roƙon Allah ya zartar da haka. Mu ma abin da muke bayarwa in mun shuɗe, Allah ka sa a ci gaba da zuba musu, mu ma a dinga san mana don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi sa kullum a tsaya tsayin daka, a ci gaba da nutsuwa da sauraron abubuwan da ake faɗa. Kuma muna nan akan wato doka, kullum sai na faɗa doka ta jagoranmu, malaminmu, shehinmu, mai ɗariƙarmu, maulanmu Abul Abbas Shehu Ahmad Tijani. Shehu ya ce in kuka ji abu daga wajena, ko fatawa ce ko wani bayani kuka ji daga gare ni, in dai kuka auna abin ya saba da shari'ar Annabi, ku jefar da abun. Amma abin da kuka ji ya yi daidai da shari'a, ya yi daidai da addini, to ku riƙa. Iza sami'tum anni shay'an, Shehu Tijani ya ce, fazinuhu bi mizani shar'i, fazinuhu bi mizani shar'i. Fa in wafaqa fa khuzuhu, wa in khalafa fatrukuhu. Kaga an kulle kafa ta rigima ko ta zagi. Muka yi ba, idan aka ji mun faɗi mun yi daidai da dace ne daga Allah, aka ji ya dace da shari'a, to a riƙa. Abin da aka ji mun faɗa aka ji ya dace bai dace ba, ya saba ko bai daidai ba, ba zagi za a yi ba, ba raddi za a yi ba, a bar abin. To Allah ya datar da mu da shari'a. Allah ya hane mu faɗawa ba da amsa ko jawabi ko wata magana da ta saba wa shari'ar manzon Allah. Kamar yadda Maulanmu Shehu ya faɗa, haka kullum akan haka yake, kuma har yayi rayuwa ya koma ba a taɓa jin Shehu ya ba da wata fatawa ko wata magana da ta saba daga shari'ar Annabi Muhammadu ba. To mu ma Allah kai mana haka. Allah kuma ka tsare mu jidali da niza'i dan albarkacin manzon Allah. Saboda haka 'yan uwa, za mu ci gaba da tafsiri a inda muka kwana. Allah ya ba mu yawan rai, gashi mun dawo, wanda muka rasa mun zauna da su, da waɗanda an yi rayuwa bare da su bana sun tafi ga Allah. To Allah ya musu rahama. Mu kuma da ya bar mu mun gode, ya ƙara bar mu kuma ya ba mu damar tsayawa da hidima ga wannan littafi mai girma, da hidima ga wannan addini namu, hidima ce gaba ɗaya ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu dacewa, ya wafaƙar da mu da dukkanin abin nema. Allah ya tsare mu daga sharrori na masu sharri da shaiɗancin masu shaiɗana, dan albarkacin manzo Allah, kuma ya sa albarka a cikin abubuwan duk da za a ji.
Allah ya rarraka ya zubo fahimta da abin da za a faɗa kowa ya riƙe ya gane ya fa'idanta da shi don albarkacin manzo Allah. Albarka muke so kuma mun samu, muna so Allah ya ƙara mana ita. Menene albarka ilimi? Ka yi bayani ko ka fassara a gane. To Allah ka ba mu haka, ka ƙara ba mu haka. Don yanzu wani sai ya zo ya tafsirin ya yi awoyi ya kwana yana yi, in za ka faɗi gaskiya haƙiƙa mai ji sai ka ga baka gane ba. To amma ko minti 10 za mu fassara aya ɗaya ko biyu ba garaje muke ba, to Allah ya ba mu albarkar da in mun fassara za a gane. Kuma 'yan uwa da almajirai, 'yan makaranta da masoya da masu ji a ko'ina an san gane su riƙe, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Alhamdulillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. من لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتدافي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Surar Rum wace aya ce da aka saukar da ita a Makka, ayoyinta 60 ne. Wasu kuma suka ce a ayoyinta 59 ne, kuma baki ɗaya a Makka aka saukar da ita. Sai aya guda ɗaya wacce ita ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. To in ba haka ba dukkanin ayoyin nan an saukar da ita ne a Makka. Kuma dalili na wannan aya magana ce ta abin da ya faru na tsakanin wato kabilar Rum da kuma Farisu. Wannan sun zamanto suna da yaƙi a tsakaninsu tintini. Sai ya zamanto kafirai na Makka suna da jin haushin wato ainihin mutanen Rum saboda ahalul kitabi ne, suna ganin suna da littafi, nasara ne. To tunda musulmai mutanen Annabi Muhammadu suna da littafi Ƙur'ani, sai suke ɗaukan 'yan uwan juna ne. Su ko Farisu ba su da littafi, maguzawa ne. To akwai yaƙi tsakaninsu. Saboda haka su musulmi suna son Allah ya ba wa matan Rum nasara, su yi nasara a yaƙin da suke yi da Farisawa don su maguzawa ne. Su kuma a musulmi mumine masu littafi ne Alƙur'ani, su nasara su ma masu littafi ne. To saboda haka sai ya zamanto ana yaƙi mai tsanani a tsakaninsu. Da shi can daga ainihin Rum suka turo dakarai, Farisa suka turo dakarai, aka zo aka buga, ana bugawa sai aka yi nasara akan mutanen Rum. Mutanen Farisa suka yi wa, aka turo Buhantashu, wa shine shugaban da ya zo ya jagoranci yaƙin, wanda shine ya tsaya ya samu jagoranci a kansu. Sannan shi kuma wancan ya jagoranto nasa ya zo su aka yi ta bugawa. An ce ya yi daidai da lokacin da suka kuma faɗa ya zamanto babu nasara, Rum ba su yi ba, sai kafiran Maka suka dinga murna suna cewa ga sunan ba su samu nasara ba, 'yan uwanku masu littafi ba su samu nasara ba, sai Farisawa su suka yi nasara a kansu. Saboda haka sai suka samu damuwa musulmi, maguzawan Maka kuma suka yi ta murna. To wannan shine abin da sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya yi alkawari Rumawa za su samu nasara insha Allah. Allah ya yi alkawarin haka. Shi sa lokaci yana nan, wata rana sai na Abubakar sai ya fito sai yana yin magana. Wata rana yana cewa nasara tana tare da Mutanen Rum komai daren daɗewa Allah ya yi alkawari da nasara. Sai wani daga cikin kufaru Makkata ya fito ya ce da Sayyidina Abubakar can a bakin sai ya ce ƙarya kake, ba wata nasarar da za su samu. Sai Sayyidina Abubakar ya ce kai ne mafi ƙarya, kai ne maƙaryaci, nasara tana tare da su komai daren daɗewa. Sai ce yi ku dai ku ne masu littafi da annabinku, su ma su ne masu littafi, kun tarwatse. Su ko waɗannan ummiyai ne Farisawa, ba su da wani littafi. Mu ma mutan Makka muna zaune zaman kanmu muke, ba mu da wani littafi, mu ba ruwanmu da wani annabi da aka aiko, zaman kanmu muke kuma mu ne da nasara. To ana cikin wannan alkawari na Allah shine aka kuma bugawa wata rana daban, shine Allah sai ya ba da rinjaye ga mutanen Rum akan Farisawa. To wannan nasarar da aka samu, to shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan sura. Da farko ya fara faɗin ainihin gulibatun Rum. To Rum ɗinnan ƙabila ce da aka ambace ta da sunan kakanta. Shi Rumu ɗinnan shine ainihin asalin kakan Rumawa, kuma jika ne daga cikin jikokin wato Annabi Ibrahim. Shi Rumu shine Rumu ɗan Esu ɗan Ishaƙa, Ishaƙa kuma ɗan Ibrahim. Esu shine ainihin ɗan uwan, shine asalinsa. Don shi Rumu ɗan Esu, Esu kuma ɗan Ishaƙa, Ishaƙa kuma ɗan Ibrahimu. Shi ko Ishaƙa shine baban Annabi Yaƙuba. Da Yaƙubu da Esu ‘yan uwan juna ne shaƙiƙai. To inda matsalar ta samu, kaga shi Yaƙubu shine asalin uban Larabawa, shine uban annabawa, shine ma har ta taho kakan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan ta nan Annabi Yusufa duk ta ɓangaren gidan Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila. Sai ya zamanto shi Yaƙuba ya zama uban annabawa. Ɗan uwansa abokin haihuwarsa tagwaye ne, Eso, shi kuma sai ya zama uban jabberai. Shine asalin kakan su George Bush. Shi can ɓangaren waɗannan wato ainihin Yahudawan nan masu matsala, jabberai dai. Shi Yaƙuba sai ya zama Abul anbiya'i, ɗan uwansa kuma Eso sai ya zama Abul jabberina. To abin da ya faru ‘yan uwa, tagwaye ne a cikin babarsu matar Annabi Ishaƙa. Da Eso da Yaƙubu suna ciki, a ciki suke zaune. Da lokacin fitowarsu ya yi, sai suka dinga hira suna gardama a junansu. Sai Yaƙubu ne babba, shi ne a gaba wajen fita. Sai Eso ya ce da shi, ka banni na fara fita. Sai shi ya ce, a'a, ni ne a gaba, ni zan fara fita. Sai ya ce, ba zan bari ba ka fita. Sai Yaƙubu ya ce, to duk yadda za ka yi sai dai ka yi, amma fita ni ne zan fara fita. Tagwaye ne fa. Akwai abin a saurari wannan da kyau ‘yan uwa. Sai Yaƙubu ya ce, to ni kam ba zan bari ka fita ba. Sai Eso ya ce, to shikenan ka fara ka fita, amma ni kuma zan fasa cikin uwar tamu ta gefe, zan yaga ta in fita. Sai Yaƙubu ya ce, a in ka fasa ta ta gefenta ta mutu, ai kai mana asarar uwa. Ya ce, to ina ruwana, ta mutu ma. Sai Yaƙubu ya ce, a'a, Eso zo ka fara fita da ka kashe mana uwa. Sai Yaƙubu ya jawo baya a cikin, sai Eso ya yi gaba, sai ya fito aka fara haifarsa. Sannan daga baya Yaƙubu shi kuma sai ya fito. To wannan rahamar da Yaƙubu ya yi wa babarsu shi ne ta janyo Allah ya yi masa albarka. Ya zama babansa Ishaƙa ne, baban Ishaƙa Ibrahimu ne. Shi kuma ya haifi ‘ya'ya annabawa da yawa a ciki har da Annabi Yusufa.
To wannan shine ya janyo albarka da daraja da ɗaukaka ta zurriyar Annabi Yaquba, saboda tausayin uwa da ya ji tun yana ciki bai fito ba ma. Shi ko Esu sai ya zama fajiri, babban mugun mutum, ya zama lalatacce, ya zama mara albarka, ya zama baki ɗayan abin da ya haifa suka zama lalatattu. Saboda haka sai ya zamanto uban jabberai, shi kuma Annabi Yaquba ya zama uban annabawa. Saboda me? Saboda tausaya wa uwa.
Na'am.
Duk wanda ya sake bai tausaya wa uwarsa ba, bai tausaya wa ubansa ba, bai rahama gare su ba, to ba wai sai an je lahira ba, tun a duniya Allah yake wargaza shi ya bayar da shi. To ga iyalan wannan yadda suka zama, ga iyalan wannan yadda suka zama. Tare da cewa Annabi Ishaqa ya inganta wannan babar tasu, Allah sai ya jarrabe ta da san wannan mugun ɗan. Ka san so da yawa za ka samu lalatacce mara tausayi wanda baya imani ga iyayen, sai ka samu Allah kuma da ikonsa sai ya jarrabe su da sansa. Sai da ya zama ta cusawa ma Yaƙubu tsananin so da Eson, duk da mugun hali baya sauraron sa. Ishaqa ya tsufa, ya tsufa, babu mai tsayawa wajensa ya saurari me yake ciki ya taimaka masa sai Yaƙuba ɗin. Amma shi kankin kansa Yaƙuban, saboda ina son Ishaqa, yana son Yaƙuba sosai, amma saboda rigima da faɗar babarsu sai yana ɓoye son, sai dai ya bayyana wa shi wannan Eson lalataccen ɗan farauta, ɗan ƙwaya, ɗan mashayi ne sosai. Abin da ya ga dama yake kullum yana da sai ya wata da watanni bai zo wajen tsohon ba ma, yana can yana shaye-shaye. Abin da ya ga dama yake a duniyarsa, bai kula da iyayen ba. Ita ma da take ta sansa, take ta janyo shi ta je ta kai shi gurin uban, baya sauraron ta. To rannan sai Jibril ya zo aka yi wahayi ga Annabi Ishaqa cewa an ba shi wata addu'a zai yi a kan 'ya'yansa, za a yi addu'a za a fitar da wani alkhairi a cikin 'ya'yan nan su biyan. Zai yi addu'a lokacin ketowar alfijir. A lokacin da zai addu'a zai dafa ɗan da yake so da Allah zai wa wannan baiwar. Ka san shi abin da Allah yake yi yake so, abin da ya ga dama yake ba abin da kuka ga dama ba. Idan so ne akwai ko a 'ya'ya sai ka samu wani ga wani ɗan da ya fi so ya zama shi ne, to in ba shi Allah ya zaɓa ba, halin ma da zai janyo a bashi faralar Allah sai ya hana shi. In kai wani kake so a cikin ya zama shi kuma sai a wanda ba ka son sai Allah ya bashi halin dan da sharaɗi. To sai ya zama Eso da suke so ya zama shi ne babba, tunda dama ya matsa ya fito ya zama babban na zaka na fika na ƙarfi da yaji ko wajen fitowa. To da aka ce Annabi Ishaqa da asubahi in dare ya kusa ƙarewa an yi masa wahayi zai dafa kan wanda zai kwashe falala da hasken gidan. Ko mu dubu ne ba mai kwashe haske ɗaya ba ne? Ai duk inda ka sani ko gidan masu kuɗi, yanzu gidan sarakuna sarki ya mutu ya bar 'ya'ya 100 ba ɗaya ake ba wa sarautar ba. Ko ana cewa saboda 'ya'yan sarki 10 ne duk sun zama mai martaba sarauta ɗaya ake. To haka halar Allah take. Sai dai in Allah ya ba wa ɗaya aka samu kyan kai aka haɗa kai sai ka ga kamar kowa aka ba sai ni'ima ta baibaye kowa. To sai ya zamanto shi za a yi masa hidima yana cin naman akuya Annabi Ishaqa. In dai an kawo nama na akuya shi yake ci saboda nama ne mai lafiya. Naman akuya mun sha faɗin abubuwa, to annabawa ma suna ci. Kun ga annabi ma sallallahu alaihi wasallama ai yana cin naman akuya ko? To tun daga kakanninsa Annabi Ibrahim ma haka yana cin naman raƙumi, naman akuya, duka dai abubuwa irin waɗannan masu muhimmanci. To naman akuyan nan shine Annabi Ishaqa yake ci. Idan aka gasa masa sai a kawo masa. Yaƙubu kullum hidimarsa kenan, babarsa tana taimaka masa, amma ita ta fi so a ce Eso ne izo. To shi Yaƙubu bai da gashi irin gargasa jiki da yawa haka, amma shi ko Eso jikinsa gashi ne buzur, ko taɓa shi aka yi jikinsa duk gashi ne. To sai ta ce to ga akuya ta ji Bayani Jibrilu ya sauka, babanku ya ce za a yi addu'a akan ɗaya daga cikinku. Wannan Allah ya zaɓa shi, baba ya ce wannan Allah ya ba wa shi za a yi wa addu'ar a ƙarshen dare. Saboda haka kaga jibi ne za a yi addu'a a ƙarshen dare, kakka fita farauta. Shi kuma Yaƙubu ko gaya masa ma ba a yi ba. Ko gaya masa ba a yi ba, amma tunda hidima yake yana girmama iyaye, yana son su, yana neman yardar su don Allah, ya saba ya gaso naman akuya ya kawo. Da haka da ya tashi annabi ranar bai ma sani ba, amma da daddare ya samu akuyarsa ya yanka, ya gyara, ya gasa, ya kai wa annabi Ishaqa ya ci zuwa ƙarshen dare, ya ci, ya sha ruwa, ya bashi, ya kwantar da shi. Sai ya ce wane ne? Sai ya ce Yaƙuba ne. Sai ya ce saboda tsufa. Sai ya ce matso. Sai ya matso ya kawo kansa, sai ya dafa, sai ya masa addu'a. Shikenan.
An gama.
An gama. Likulli nabiyin da'awatun mustajabatu. Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, ya fitar da annabawa daga gare ka, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Ya gama, ya murna, ya tashi, ya kwantar da baba, sai ya tafiyarsa wajensa shi ma. Ya je ya kwanta, asuba ba ta yi ba. Shi ko wancan da uwar take so shi za a yi wa. Ta tafi yawon nemansa daji daji, ya ƙi dawowa gida. Kai, tur da ɗan banza. Wallahi tallahi, wahalar da mutane. Yaron da kana so ya albarka baya sha'awarka, baya buƙatar harkarka, ai musifa ne. Allah ka kare mu. Dattijuwan nan babar su Yaƙuban ta shiga daji ta bar tsohon nan mijinta, ta watsar da maganar Yaƙuba ta tafi nemo Eso. Shikenan da ta je sai ta samo akuya ta yanka, ta gyara, sai da gari ya waye rana ta fara fitowa sannan ta gano shi, sai ta taho da shi. Da ta taho da shi, ta kawo shi. Shi dama abin da na mance, shi Yaƙuba da ya kawo gudun ma kada a ce ba za a yi masa addu'a ba, ko ba za a, in aka dafa shi aka ji ba gashi za a gane Yaƙubu ne. Da ya ga babansa nama sai ya ɗauko fatar nan ta akuya sai ya lulluɓa. Sai baban ya dafa sai ya ji gashi sai ya daɗa ma natsuwa Eso ɗin ne wannan uwar take so a yi wa. Sai da ya gama addu'a tsaf zai tashi sai ya ce wane ne ne? Sai ya ce baba Yaƙubu ne. Sai ya ce Allahu akbar, kai Allah ya ba wa. Sannan Yaƙubu ne maka murna. Ita kuma da ta tashi ta zo da nata ɗan ta taho da shi, an kawo nama an koma aka samu baba yana ta bacci, ya safiya gari ya waye yana ta hutawa. Sai ta zo ta ce tashi baban. Kawai yana zuwa sai ya fara dukan jikin garu da ƙyaure, ka tashi baba, ka tashi, yana girgiza shi ba tausayi. Ya tashi a firgice tsohon nan, ga nama na, uwa ta ce ga nama ya kawo maka ka ci. Sai ce ai na ƙoshi, na ci nama na ƙoshi, ba ɗazu ya kawo min ba. Sai na tambaya sai ya ce ai Yaƙubu ne. Ta ce ka dai kar dai kai masa addu'a. Ya ce ai na yi masa, ai ne masa addu'a nan na yi dama guda ɗaya ce an masa. Sai kawai Esan ya tashi ya fita yana rabu da shi bar addu'a sa, me za ta yi min addu'a, yana ta gongoni. Ka san ɗan banza uba baya burge shi. Shikenan a inda lalacewa ta zo kenan. Yan uwa a taƙaice wannan shine kaɗan daga cikin ƙissar Rum, shine jikan annabi wato ainihin Ibrahim, baban Eso, baban Yaƙuba, shi wa Ishaqa. To Rum shine ainihin wato ainihin daga cikin su shi ɗa ne na Eso kenan. A Rum ɗan Eso, ɗan Ishaqa, ɗan Ibrahimu. To wannan shine aka ambace su, aka ambace shi shine uban annabawa. Shi kuma Eso ya zamanto wato ainihin uban jabberai. An ji kuma dalilin saukar wannan ainihin aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Alif Lam Mim.
Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan fassara ta mutanen Allah, cewar Allah shi Allahu a'lamu bi muradihi da wannan ainihin haruffa. Amma ya inganta hakika wannan sunaye ne daga cikin sunayen Allah wanda suka zo a wa'ilus a cikin Alkur'ani wajen su guda 25 ɗin nan, alif lam mim, har alif lam mim, si sad qaf ka hin ain sad ko he mim sin qaf. In ka ƙirga su a surorin da suka zo su 25, kuma dukkaninsu ana sarrafar da su kan cewar Allah a tawili na magabata, Allah shine ya bar wa kansa sanin abin da yake nufi da su. Amma da yawa bayan Allah da Allah ya yi musu mukashafa ya ganar da su a albarkacin annabi, sun tabbatar da sunaye ne na Allah. Kuma a ciki wasunsu suna gwamutsa da sunan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A waɗansu su ba da akwai sunan Jibrilu a ciki, shine mala'ika. Kuma dukkaninsu suna abubuwa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gwada gwanintar harshe da shi, don duk larabcin balarabe da sanin fassararsa, idan aka ce aka faɗi wannan sai ya yi jum. Kuma yayin da suke ƙin sauraron Alƙur'ani, da manzo Allah ya fara faɗin wannan, an yi ma wahayi da alif lam mim, sai sun saurara. Ga harfan, ga kalmomin da harfan na larabci, amma ba su san me abin yake nufi ba, sai sun nutsu sannan su ji. To da sun nutsu sai Allah ya sa manzo sai ya shiga da bayani da abin da yake cikin ainihin wato a buƙatar faɗa, sai a ci gaba da karanta ayoyin Alƙur'ani. Ka he ain sad, kai saurara, saurara, tsaya ku mu ji menene haka. Suna saurara wannan kawai sai su ji zikiru rahmatin rabbika abdahu Zakariya iznada rabbahu nida'an khafiya, sai kuma sai batu ya shiga, sai su ji wanda suke ganewa abin da ake so su jin sai su ji. To ku fara makata dan su nutsu. Allah ya ce alif lam mim, na saurara mu ji gulibatur rumu, abin da ba kwa so dai. Rumawa sun samu rinjaye akan Farisawa, shine abin da to amma an ce abin da bayan Allah ya ganar da su, an ce alifun ɗin nan lami ne na Allahu, Allahu alif lami ne Allahu, wannan lami hamza kenan, a la ɗin nan kuma ladifu ne, mimun nan kuma maliku ne, sunaye ne na Allah, Allahu ladifu maliku. Kaga Allah ya yi wato ainihin rantsuwar gaskiyar bayanin da zai ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da waɗannan sunaye nasa tsarkaka. Gulibatun Rumu, Allah ce hakika wato ainihin Rum an rinjayar da Rum, ma'ana ta samu rinjaye, Rumawa sun an ba su rinjaye akan Farisawa a inda suka buga yaƙi, wato fi adnal ard, a mafi wato ainihin kusancin ƙasa suka buga aka sake faɗa. Saboda haka bayan sun yi baƙin ciki musulmi a bisa rinjayen da Farisawa suka yi wa Rum, to sai kuma Rumawa aka buga, sai su ma suka yi rinjaye suka kayar da Farisawa. Sai farin cikin da kafirai suka yi na Maka sai ya zama baƙin ciki gare su, don abin da suke so bai samu ba. Mumine kuma alkawarin da Allah ya gaya musu cewa za a samu nasara, manzo Allah ya ba da labari ga sahabbai, sai ga farin cikin ya samu gare su a ranar Badar. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da labari, sun yi wato ainihin nasara. Rumawa sun samu nasara daga Allah akan Farisawa fi adnal ardi, a mafi wato kusancin ƙasa, wato mafi kusancin ƙasa da mafi kusanci da wato ainihin ƙasa ta wato Sham, shine mafi kusancin ƙasar Sham inda aka buga yaƙin, aka yi yaƙin Rum, Rumawa da Farisawa suka buga yaƙin a wani gari ƙauye cikin daji inda ya yi kusa da dab Adnal ard, kusa da ƙasar Sham wajen inna wato shine a Azari'ata ne da tsakanin wani waje ne Azari'ata da Basra, dab da Basra kusa da Sham, sunan wajen Azari'ata. Inna masu shi'irar jahili suke faɗa ko? To wannan gurin a nan aka yi, shine adnal ard, mafi kusancin ƙasa da Sham. Da aka buga a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ainihin nasara. Wahum, haƙiƙa su mutanen Rom, min ba da galbihin, dama Allah ya faɗa bayan samun rinjayen da aka yi a kansu, tun da Farisawa suka samu rinjaye a kansu, Allah ya sanar da manzon Allah sai galibuna, da sannu nan gaba za su samu rinjaye akan Farisawa.
في بضع سنين.
A cikin wato shekaru waɗanda suke kaɗan, shine tsakanin shekara 3 zuwa shekara 9.
لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Ce al'amru lamari baki ɗaya dukkaninsa wato lillahi ga Allah yake, min ƙablu gabanin wannan bugawar, wa min ba'du ko bayan wannan, bayan samun rinjayen da suka yi dama can Farisa ta samu rinjaye akan Rum, da kuma bayan an gama Rum ta zo bayan shekara 9 aka kuma bugawa, Rumawa suka samu rinjaye akan Farisawa. Yin hakan lamari ne na Allah, tuntun haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. Wa yau izin, wannan ranar da Rum ta samu rinjaye akan Farisawa, ya farahul muminuna, muminai mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka zama suna masu yin farin ciki.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Suna masu yin farin ciki bi nasirillahi, da taimakon Allah da yi gare su Rumawa akan Farisawa. Hakika sun yi farin ciki da wannan. Allah tabaraka ta'ala dama haka lamarin nasa yake, yansuru yana taimakon man ya sha'u, wanda duk ya so taimakonsa. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Wa huwal aziz. Shi Allah ya ce wa'adallahi, alkawarin Allah kuwa tabbatacce ne, domin Ubangiji Allah la ya khulufu Allahu, Allah baya saba wa'adahu, wato alkawarinsa, an yi alkawarantar, in dai ya alkawari sai ya cika. Walakin na aksaran na, sai dai mafi yawa yawan mutane su ne kafiran Maka da sauran shashashu, la ya alamuna, babu suna yin sani da cewa Allah baya canja alkawarinsa, in yayi sai ya cika da samar da nasara ga bayinsa.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Filun kufaru Makata masu son da su ga an tozartar da bayin Allah masu imani. So tsarin rayuwarsu ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, suna sanin abubuwa mabayyani ne na daga rayuwar duniya, wato abin da rayuwa take so na jin daɗi, duk abin da ake jin daɗi, yadda za a yi a nemi kuɗi, yadda za a yi a fantama, yadda za a yi kwangila, yadda za a yi noma, yadda za a tsara jin daɗi, haka su wawaye suke mutanen duniya. Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Anan wannan ana siffanta mana kafiran Maka ne wanda suka ƙi tauhidi. Wahum, amma su gafiluna, rafkananu ne, anil ahirati, daga barin gane lahira da kuma rayuwar lahira, ya za a yi a samu jin daɗi, ya za a yi a samu nasara. To a nan wannan aya gata ta sauka akan kufaru Makkata da waɗanda suke ganin cewa su nasara suke so kafirai su ci kaza ka. In ka dubi rayuwar kafirai da rayuwar gafalallu har daga musulmin a yanzu a haka ake. Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, za ka ga mutane lahira duniya kawai, ya za a yi a samu, ya za a yi a fantama, ya za a yi a ce sai ni, ya za a yi a ce kaza kaza, ya za a yi. Amma dangane da lahira za ka samu mutane gafalallu dolaye.
Ba ruwan mutum da ilimin addini, ba ruwan mutum da san yadda zai addini daidai, ba ruwan mutum da sanin karatun Ƙur'ani, ba ruwan mutum da hadisan Manzon Allah, ballantana a yi koyi da halaye ko sunnoni na Manzon Allah. Ba ruwan mutum da ya fantsama ya narke ya ƙare cikin soyayyar Manzon Allah. Ba biyayya ga iyaye, ba kyautatawa malamai da magabata, babu ganin daraja bayan Allah. Wannan shine ai lahirar ko? Amma ya za a yi a ce ni na fi kowa, ya za a yi in zama na yi cuta, na ƙwace kayan mutane, ya zan yi haka? Kaga wannan mu ma ta sauka a kanmu kenan. Tura wannan gashi sai alamuna zahira, in ka koma kan Turawa da Yahudu da Nasara, yanzu yanzu ko ƙere-ƙeren abubuwan duniya da za a yi na amfani, abubuwan rayuwa, abubuwan jin daɗi, Bature yanzu yanzu nan sun san wannan. Amma ya za a ƙare lahira a je a sadu da Allah, ba su ma san da wannan ba ma ba su yarda da shi ba. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya kuma cewa hum dan takidi, ka tabbatar su gafalallu ne. To saboda haka yan uwa, duk musulmin kirki ya kamata ya guji sifantuwa da wannan sifa. Mu tsaya tsayin daka, mu riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abin da za a zo a ce a harka ta lahira da harkar Allah, da ya za mu zama mun gane addini, ya za a yi mu zama masu biyayya, masu alkhairi, masu akhlaqul fadila, masu ɗabi'antuwa da ɗabi'o'in Annabi Muhammadu, mu zama a nan muke da wayo, mu zama a nan ne muke ƙwararru. Amma ba a yadda za a yi ƙulle-ƙullen duniya ba, wannan wahalar da kai ne. To wannan sifa da Allah ya ɗora wa wa'annan kafiran, to wallahi musulmi yanzu in ba mu gyara ba, mu ma mun ɗauki wannan sifar. Allah ka ba mu ganewa. Yara kowa da matasa tsaya tsayin daka, a tsaya a kama karatu don Allah, ba karatun jidali ba. A'a, karatu a tsaya a yi shi don Allah, don taimakon addinin Allah, mu gane mu ganar. Mu tsaya tsayin daka a gane addini, a gane farillai, a gane sunnoni, a gane sallah, a gane hukunce-hukuncen azumi, a gane hajji da zakka, mu kiyaye waɗannan. Sannan duk sauran wani karatu za mu zo mu yi kuma sai mu yi. Allah ka ba mu dacewa.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Kafirun. Allah ya ce awalam yatafakkaru, shin yalla waɗannan gafalallun da suka gafala daga barin lahira suka ƙi yarda da lamarin Allah, sun ba su zama suna masu yin tafakkuri da tunani fi anfusihim a cikin kawunansu ba, su dawo su koma zuwa ga Allah, su bar gafalar, su yi tunani a kawunan kansu, Allah ne ya halicce su, ya aka yi aka halicce su, su yi duba kansu mana. Shine malam yake cewa wanzur ila nafsika summa taqili lil alamil ulwi summa sufli. In kana so ka gane kudurar Allah, ka gane ya Allah wahdaniyarsa take da iradarsa, to fara duban kanka. In ka tsaya kanka a kanka kaɗai za ka sallama wa Allah ka kaɗai tashi a kanka, kafin ka duba kanka tukun, kafin ka dubi wani abun. Ga kanan Allah ne ya halicce ka, ga kanan da tsawo da jiki da gashi, da ba haka kake ba. To shine Allah ya ce su yi duba mana cikin kawunan kansu don su bar waccan gafalar. Shi mai tauhidi yake cewa wanzur ila nafsika summa taqili lil alam al ulwi summa sufli. Ka dubi samai ya aka yi, sannan ka dawo ƙasa da halittun ƙasa ka duba, Allah ne duk fa yayi fa. Mai wannan aikin shi za a yi jayayya da shi in yayi hukunci? To bai kamata ba kai. Shine Allah da kansa ya ce sai duba mana. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda, Ubangiji Allah bai halicci samai da ƙasai ba, amma bainahuma da abin da yake tsakaninsu, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Tabbas shine Allah na gaske, alwahidul qahhar. Sannan wa ajalin musamman, da kuma ajali wanda yake abun ambato, ranar da za ta ƙare sammai da ƙasai.
Ranar da halittun duk da ya yi kowanne ajalinsa zai cika ya kauce ya ƙare. Wa inna kasiran minan nasi, haƙiƙa yawa yawa daga mutane su ne kafiran Maka daga falallu na ko'ina ne ma, lakafiruna, wallahi masu butulcewa ne da kafircewa biliqa'i rabbihim, da gamuwa da ubangijinsu, ma'ana ba sa yin imani da tashin rana alkiyama.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ci gaba dai da bayyanar da ƙudurarsa da wahadaniyarsa, yake nosar da bayin cewa su duba. Awalam yasiru fil ardi, shin yalla kufaru Makkata ba su zama suna masu yin tafiya ba a cikin ban ƙasa? Su yi tafiya mana, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su yi tsokaci su duba su ga ya ƙarshen waɗannan da suka kasance gabaninsu na daga al'ummatan da suka ƙaryata manzanni aka halakar da su, ya ƙarshen lamarinsu ya kasance ne. Kanu ashadda minhum quwwa, sun kasance sun fi su tsanani na ƙarfi, kamar wato ƙarfin jiki da ƙarfin lafiya da ƙarfin arziki da ƙarfin komai da komai sun fi su. Adu da Samudawa sun fi mutan Maka ƙarfi da lafiya. Wa atharul arda, su ne kuma suka zama suna masu nome ƙasa, su nome ƙasa, su yi shuka, su fitar da abubuwan ci mai yawa. Wa amaruha, kuma suka zama suna masu raya ƙasa, suna gine-gine manya-manya, ƙaton-ƙaton, ka gano ɗakin mutum ɗaya ka zaci wani ginin dala 10 ne ya gine shi, shi kaɗai zai shiga ya kwanta saboda kawai girman jiki da raya ƙasa. In ya kwashi filin da zai yi ɗakin wajen shan iskansa babba ne. Su sun yi wannan, su ko duk ba su samu yin wannan ba. Amaruha, sun raya ƙasa, aksara mimma amaruha, mafi yawa da abin da kufaru Makata suka raya ƙasashe, ƙasa nasu na gine-gine nasu kamar ma ginin wasa. Wayancan sun yi gine-gine na gani na faɗa, manya-manyan ginai, sun fi su ƙarfi. Sannan kuma waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu kuma ta zo musu da ayoyi bayyanannu da hujjoji wanda suke a fili. Ba ma suka ƙi yarda da abin da aka so da su, sai Allah ya hukunta, sai ya halakar da su. Adawa da Samudawa duk aka halakar da su. Shine Allah ya ce wa ma kana Allahu liyuzlimahum, Allah bai kasance yana mai zaluncin su ba da halakar da su. Ya halakar da su da sababin abin da suka aikata na cuta annabawa ne, ba kawai Allah zalunta su yi ba, Allah baya zalunci. Ma kana Allahu liyuzlim walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai cewa hakika waɗannan kafirai sun kasance suna masu zalunta kawunansu da kansu ne da sababin ƙaryatawarsu annabawa da Allah ya aiko.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Sannan kuma ƙarshen waɗannan da suka aikata mummuna, jumla ibtida'iyya kenan, habarin na kanan shine as-su'i, ƙarshen waɗannan da suka zamanto wato sun aikata mummunan aiki da ƙin bin Allah da kuma ƙaryata manzanni, wato as-su'e mafi muni. Wannan tanisi ne na al'aswa'u, al'aswa'u mafi muni ya tabbata gare su, shine labarin jumlar kana aqibatul ladzina asa'u as-su'e shine habarin, to shine jahannama kenan, abin da ake nufi kenan. Mafi munin abin da suka, mafi muni shine sakamakon su, shine ƙarshen lamarin su, shine shiga jahannama. Sun shiga kuma su sha wahala. Saboda me? Domin an kazzabu bi ayatin lahi, haƙiƙa sun sarrafantar da ayoyin Allah, suka ƙi yarda da shi ne Alƙur'ani.
Wa kanu sun kasance yastahzi'una, suna masu yin izgili biha da ayoyin Allah, shine Alqur'ani.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Ubangiji Allah shine wannan da yake farar da halitta tun babu ita, halittar ɗan adam da waninsa. Summa yu'iduhu, sannan kuma ya mayar da shi, ya dawo da shi bayan ya farar da shi, ya ƙasar da shi, kuma itashe shi bayan mutuwarsa, shine ranar alkiyama. Summa ilaihi yurja'una, sannan zuwa ga Allah ne ake komar da su halittu baki ɗaya.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Ambaci ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ranar da alkiyama take tashi. A wannan ranar ne ake wato ake kurmantar da mujrimuna, mujrimai, ake sakatar da su ba magana. A ce su yi magana, ku faɗi abin da za ku faɗa, ba halin magana domin babu hujja, sai su yi gum. An ce al-iblas shine yin shiru na rashin kawo hujja. Faɗi dalilinka da kai shirka, faɗi dalilin da isa ka ƙaryata manzo. An yi gum ba hujja. Ranar da babu hujja kenan, wannan ranar ne ranar da mushrikai za su zama an sakatar da su.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.